Bayan an fidda jadawalin wasannin zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya, ya zama wani abu da yanzu ake ta magantuwa a teburin faɗin ra'ayinka a gabar da ya kasance wasu suna ta alakanta wannan da ana favoring wasu ƙasashen, ko kuma wasu ƙasashen sun biyo hanya mai sauƙi wadda za ta taimaka musu zuwa wasan ƙarshe. Yes, a kowane irin competition irin wannan ana samun irin wannan abubuwan. Kaga wani path ɗin da shine mafi sauƙi ko kuma shine yake da mafi ƙarancin ƙungiyoyin da suke a top idan an zo lissafin coefficient ranking na FIFA ko kuma ranking na UEFA idan kama a European competition. So amma hakan baya ba da clue ɗin cewa ƙungiyoyin da suke a wannan layin su ne kawai suka ci bilis, ko kuma ƙungiyoyin da suke a wancan layin mafi tsauri su za su lashe kofin. Idan yanzu mun ɗauki lissafin wannan hanyar da Portugal ta biyo, Faransa, Spain da dai sauransu, ana ganin kawai duk wanda ya biyo wannan hanyar ya je wasan ƙarshe shi zai ci wannan kofin. To ina sauran su Ingila, irin su Argentina, irin su Colombia da sauransu, ga Brazil? Ni a nan ba na wani lissafin cewa wata ƙasa daga cikin waɗannan ƙasashen ta samu wata hanya mai sauƙi wadda ta biyo. Kawai abin da nake kalla shine tasirin wasan ƙasa musamman a gasar cin kofin duniya. Kawai abin da nake kalla shine tasirin da ka nuna a wasannin group stage kafin ka tsallako zuwa matakin kora. Yes, na san cewa akwai wani abu wanda yake iya zama abin duba idan an zo yin prediction akan wasanni ko kuma competition wajen ganin wane ne zai iya zuwa wasan ƙarshe. Ƙungiyar da ta yi rashin ƙoƙari a group stage tana iya fitowa knockout stage ta nuna tasirinta. Tana iya fitowa knockout stage ta ba da mamaki. Amma ba ko da yaushe aka samun wannan ba. Wani zai iya yin misali ga PSG nan ta yi hakan a UEFA Champions League. Duka tana doka playoff, amma idan ta tsallako round of 16, quarter final, semi final har ta je ƙarshe ta ci kofi. Wani zai iya bani misali da kofin duniya ma ya ce ga Argentina 2022 wanda aka yi a Qatar, wasa na farko sun sha wahala, amma daga nan suka samu suka yi picking suka je wasan ƙarshe suka ci kofin. Wani zai iya bada misali da Spain, wani zai iya bada misali da Brazil da dai sauransu. So amma abin da nake so mutane su gane a nan shine duk wani harsashe da za ka yi ko kuma duk wani kaso da za ka bada na winning, za ka yi la'akari da irin previous performance ɗin da ƙasa ta yi a group stage kafin ta tsallaka wannan matakin. Kafin a fara gasar cin kofin duniya, based on ranking, irin su Portugal, Spain, Argentina, England da dai sauransu suna sama-sama, irin su Morocco a Africa. Ƙasashen da ake ganin za su iya nuna tasiri saboda mai FIFA ranking su ne suke cikin top 20. Wasu daga cikinsu ma suna cikin top 10, wasu daga cikinsu su ne top 5. So amma sai ya kasance bayan an fara World Cup sai muka ga tasirin ƙasashen Afirka. Sai muka ga tasirin da ba mu tsammani ba daga wasu ƙasashen da ake ganin ba za su iya ba. Sai gashi ƙasashe guda bakwai daga Afirka kafin a doka wasannin ƙarshe sun samu tikitin tsallakawa. Bayan an kammala wasan ma jiya sai gashi Dimokuraɗiyyar Congo ita ma ta samu wannan damar. Lissafin da ake, ƙasashe takwas daga Afirka sun samu damar tsallakawa zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya a cikin ƙasashe guda 10 da suka samu damar wakiltar Afirka. Wanda count ɗin yanzu dai ban gama duba shi ba, ba zan iya cewa confirm guda sun kai guda tara ba, amma zan iya cewa Tunisia daga Afirka ita ce ƙasar kawai da aka je tabbacin an kore ta. Waye ya tunanin wannan tasiri daga wajen Afirka? Ga Spain, babu wanda baya kallon Spain a matsayin title contenders. Amma Spain ba me suka Spain a group stage? Babban wasan su da Uruguay ne, amma 1-0 aka tashi sun doke Uruguay ba tare da wani impact da za ku zo ku kalla ku gani ba. Wasan su na farko sun yi da ƙasar Afirka sun yi kunnen doki. Mu je Portugal, me Portugal suka yi wasa na farko? Kunnen doki. Wasa na biyu sun ci ƙwallo, yes, sun ci ƙwallo biyar da yawa, to amma ya wasa na uku ya kasance against Colombia da ya kasance suna cikin top a ranking. Against Colombia da ya kasance a yankin CONCACAF suna ɗaya daga cikin wanda suke da babban tasiri. So bai kamata kai underrating wani ɓangare ba a wannan lokaci. Zai iya yanzu da Spain da Portugal su yi fakin kamar yadda na faɗa, ana iya samun wannan. An fito da group stage kawai kaga sun ɗauka sun fara ƙoƙari. Zai iya kaga Portugal a wasan ƙarshe, zai iya ta tafi da kofin, zai iya Spain. Faransa kowa ya san impact ɗinta a group stage. Ba sai an tsaya lissafi wannan zai iya alakanta ta da kyawun tafiyar da kasancewa mafi hatsarin ƙungiya ma kawai yanzu a World Cup. To amma a nan idan ka ce wai Argentina ta biyo hanya mai sauƙi, ba na ganin wai Argentina ta biyo hanya mai sauƙi. Akwai challenges a wannan hanyar da Argentina ta biyo, kuma ba hanya ce mai sauƙi ba. Idan Argentina ta samu damar doke wanda za su fafata da su a zagaye na 32, suka doke wanda za su fafata da su a zagaye na 16, akwai ƙalubale idan an matsa gaba, domin za su iya haɗuwa da irin su Brazil a nan gaba, za su iya haɗuwa da irin su England a nan gaba, za su iya haɗuwa da irin su Switzerland a nan gaba. So akwai ƙalubale, za su iya haɗuwa da ƙasar Afirka ta yi musu ciwon kai. Wannan wasa ne ba na group ba, wasa ne na suru ɗaya kwala ake cewa ko mene, wasa ne kawai ana doka shi shikenan, wasa ɗaya ne an tashi. Ta je ga penalty, Penalty bai da gwani. Da haka akwai ƙalubale, babu wata hanya mai sauƙi da aka ce wani ya biyo a nan wajen. World Cup ne, zai iya baka mamaki ƙasar da kake raina ta zo ta eliminating ɗinka. Mun gani against Portugal a wancan lokacin, kutuna. Mun gani against manyan ƙasashe. So don haka zagaye na 32 shi manuniya ce wadda zai fara nuna mana tasirin ƙasashen da ya kasance title contenders. Saboda a group stage, kamar yadda na gaya muku, title contenders suna iya yin dominating ɗin sauran ƙungiyoyi saboda ƙarfi. Amma idan aka tsallako zagayen kora da kowa yake jin ya fito ne ya doka, ya fito ne kawai ya nemi tsira, to daga nan za a fara. Za mu iya neman Spain mu rasa a kore su a wannan mataki. Za mu iya neman Portugal mu rasa a kore su a wannan matakin. Za mu iya neman Argentina a kore su a wannan matakin. Za mu iya neman Brazil a kore su a wannan matakin. Sai dai previous performance ɗinsu na group stage yana alakanta su da kyakkyawar damar tsallaka mataki na gaba, irin su Brazil, England, Argentina, Faransa da dai sauransu. So ina ganin akwai abubuwan kallo da yawa a wannan draws ɗin, ko wannan format ɗin da aka fitar, ko wannan path ɗin da aka fitar na zuwa wasan ƙarshe. Idan kuma zan sake maimaitawa a nan ma, Faransa ita ce ƙungiya mafi hatsari a gasar cin kofin duniya kawo yanzu. Ka yi addu'a idan ƙungiya ko kuma tawagar ƙasar da kake goyon baya za ta biyo ta hanyar Faransa, ka yi addu'a ku rabu da su lafiya, ko kuma ka yi addu'ar samun sa'a a kan Faransa. Amma so far a World Cup ba ƙasa mafi hatsari kamar Faransa. Wadda za ta iya joining ɗinta Argentina. Argentina, yes, Argentina. Saboda impact ɗin da suka nuna a matsayinsa na zakarin gasar, kuma suna ƙoƙarin kare kambun gasar. Da kuma tasirin ɗan wasa Lionel Andres Messi na wasu abubuwan da bai samu ya yi a ƙwallon ƙafa ma ba, gashi ne na su. Sai kuma ka ɗauko sauran wasu ƙungiyoyin da ya kasance sun taka rawar ku zo mu gani da irin rawar da suka taka. Akwai ƙungiyar da ko akwai tawagar ƙasashen da ko ƙwallo ɗaya ba a sa musu ba. Akwai tawagar ƙasar da wasanninta guda uku ta yi nasara kuma ba ga irin su Mexico masu masaukin baƙi. Ga irin su Ghana wanda ba sa ƙwallo ba, ana ganin su me za su yi. Ga irin su Democratic of Congo sun tsallako wannan matakin. Irin su Senegal. Za ku ga ba su taka rawa mai kyau a group stage ba, amma ana zuwa wannan zagaye na 32 ba mamaki a nan kuma za su fara nuna tasirinsu. Da haka akwai kallo, akwai duba. Amma kai wani wasa ne a nan wanda kake ganin zai fi ɗaukar hankali cikin waɗannan wasannin? Ma haɗu a comment section.